Za mu tashi hadithin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: kharaja rajulani fi safarin fa hadarat as-salatu wa laysa ma'ahuma ma'un fatayammama sa'idan tayyiban فصليا ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء ولم يعد الآخر. ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. وقال للآخر: لك الأجر مرتين. رواه أبو داود والنسائي. Wannan hadisi hadisi ne da aka karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri sunansa Sa'ad ibn Malik bin Sinan. Sa'ad ibn Malik bin Sinan al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Shi da babansa din Malik bin Sinan. To Allah ƙara da ya ce kharaja rajulani fi safari, wasu mutum biyu sun fita cikin tafiya. Fa hadaratis salatu, sai lokacin sallah yayi. Fa hadaratis salatu, sai lokacin sallah yayi. Walaysa ma'ahuma ma'u, sai zamana kuma babu ruwa a tare da su, ga lokacin sallah yayi. Fatayammama sa'idan tayyiban, sai suka nufi bigire mai tsarki. Fa sallaya, tunda aka ce fata yamma ma suka nufi bigire mai tsarki, suka yi taimama kenan. Fa sallaya, sai suka yi sallah. Thumma wajadal ma'a fil waqti, sai suka samu ruwa lokacin sallar bai fita ba. Misali lokacin sallar azahar ne, sai lokaci yayi, misali ko da ƙarfe 2, sai suka ga ƙarfe 2 ta yi, gashi ba su sallah ba, kowa babu ruwa inda suke tare. Sai suka yi, tunda in ba a samu ruwa ba lokaci za a yi sallah, sai a bugi ƙasa a yi taimama. Sai suka bugi ƙasa suka yi taimama. Da suka yi taimama, to me ya faru? Fa wajadal thumma wajadal ma'a fil waqti. Misali a ce wajen ƙarfe 3 sai ga ruwa sun samu. Fa a'ada ahaduhuma salata wal wudu. A ɗayan ya ce a to shikenan, alhamdulillah, ga ruwa ya samu, sai alwala, sai ya sake sallar azahar ɗin. Walam yu'idil akhar, ɗayan ya ce ai ciniki ya shiga, yawwa, ni na riga na yi taimama, na rasa ruwa kuma ne taimama, alwala ya dai mu yi ta dan sallar gaba. Thumma ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shikenan suka zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, sai suka ambata hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa qala lil ladhi lam yu'id, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wanda bai mai da sallan nan ba, ya ce masa: asabta sunnata. Wanda bai sake sallarsa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa: ka dace da sunna, yau yadda kai ɗin nan shine daidai da sunna. Wa ajza'atka salatuka, sallar ka ɗin nan da kai da tewawa ta isar maka. Wa qala lil akhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan shi kuma wanda ya sanja alwala, da ya sanja alwala ya sake sallah, yayi alwala kai ya sake sallah, Annabi sai ya ce sallakal ajru marrataini, kai kuma kana da lada guda biyu. An fahimta? Rawahu Abu Dawuda wan Nasa'i. Abu Dawuda ya rawaita hadisin da Imamun Nasa'i. A wannan wato a musulunci akwai abin da ake ce ma usul, akwai abin da ake ce musu furu. Akwai asali, tushen addini, akwai kuma rassan addini. To su rassan addini suna da yawa, kuma wato bisa bambancin afke-afkensu, to baya yiwuwa a ce sai an yi nassi akan kowace daga Alkur'ani da hadisi, ba zai yiwu ba. Rassan addini.
A ce kowane reshe na addini sai an nassanta masa nassi a ƙur'ani ƙarara, a kitabu da sunna. Yanzu misali, a cikin sallah sai a ce karatun Fatiha farilla ne, tsayuwa don karanta Fatiha farilla ne. To an tashi a ce to ka nassi wanda yake mukururuci wanda aka ce tsayuwa don karanta Fatiha farilla ne. To kaga wannan sai a ce sai a haɗa ka da aiki. An fahimta? Sai a haɗa ka da aiki. To ashe kenan su furu'a, abubuwan da suke rassan addini, akwai abin da fahimta a cikin kitabu da sunna ta kansa a fitar da su ta hanyar ijtihadi da hanyar ƙiyasi. Wani abin ƙiyasi za a yi da wani nassin sai a fitar da hukunci. Wani abin kuma ijtihadi ne na malaman da suka kai darajar su yi ijtihadi a musulunci. In suka yi ijtihadi sai ya aiki da shi, sai a dogara da shi a aiki da shi a shari'a. Saboda haka wani abun kuma za a gan shi tasrihan Annabi ya ambata sallallahu alaihi ya ce ayi, wani abun kuma Alqur'ani ya ambata ya ce ayi.
Kaga shi wannan an samu mafita.
An samu mafita.
Wanda manzo Allah ya furta
Sallallahu alaihi wasallam da wanda Alqur'ani ya furta.
da wanda Alƙur'ani ya furta sai a samu mafita. Wannan kuma tunda ya zama ijtihadi ko ijma'i malamai sai ya.
Yawwa, ijtihadi malamai sai su yi aiki a nan. Lokacin da malamai kuma za su yi aiki, to nan fa na malam wane bai zamo hujja akan na malam wane ba. Kai dai jawabin malam wane ka fi gamsuwa da shi, to ijtihadin da malam wane yayi shi ka fi gamsuwa da shi, to ɗauki ka nemi yadda Allah. Shi kuma wancan jawabin malam wane ya fi gamsuwa da shi, ijtihadin da yayi, abinda dai ake so malamin nasa ya cika sharaɗin ijtihadi. Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imam wannan Ahmad bin Hanbal. An fahimta? Wannan su ne manyan mujtahidai na al'umma, akwai wasu. To aka ce ga abin da Maliku ya tafi akai, Imam Malik, ga abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai. Shikenan wannan suka bi ra'ayin Imamu Shafi'i, wannan suka bi ra'ayin Imam Malik akan matsala ƙwaya ɗaya. To shikenan ku babu zargi a junanku, sai dai mutunta fahimta. Ba kuma laifi ka kawo dalilanka da hujjojinka, shi ma ya kawo dalilansa da hujjojin, a tattauna tattauna ta fahimta, amma ba zargi, ba sukan juna, ba cewa su wani akan ɓata su wani akan ba wannan. An fahimta? Ka zo kai ka bi ra'ayin Imam Malik wajen shafa kai jami'in ra'asi, ka faro daga muƙaddamin ra'asi ka tafi iyaka, ce farilla ne, ka dawo. Wasu kuma sun ce wamsahu biyu ru'usukum ɗin nan ba ɗin nan ba'adiyya ce, bi ba'adur ru'usukum. A nan ba'adur ru'us din wasu suka ce ko gashi ɗaya ka shafa shashin kai ne yayi. Wasu kuma suka ce a'a, 1 over 4 ko 1 over 3, na manta a tsakanin mazhabin ko Abu Hanifa ko Ahmad ɗan Hanbali. Wani ce ɗaya bisa ukun kai ko ɗaya bisa hudun kai zaka shafa, shikenan yayi.
Amma an gaza da haka.
In an gaza da haka bai ba. To shikenan sai ka zo ka ga wanda ya ɗau cewar wamsahu bi ru'usikum ba'dar ra'asi ne kawai ya ɗan yi haka. Wannan kuma ya ce ɗaya bisa hudun kai ne, ya kasa kansa huɗu ya shafi kaso ɗaya. Kai kuma wani Maliku ka zo ka fara da muqaddamin ra'asi ka tafi iyaka ka dawo, shikenan kowa da nasa, kowa kuma yana da hujja da ana yi, kowa kuma yana da hujja, kuma ba za ka zargi wannan akan wannan ba. Ina fata an fahimta. To shi ake cewa furu'a. Amma asali na addini, misali a zahar biyar huɗu ce, sai wani ya ce uku ko biyar, nan ba wannan ba musulunci ba ne. An fahimta? Yawwa, magariba uku ce, wani ya ce huɗu ko biyu, Wannan ba musulunci ba ne sam sam sam. Matsawa kan haka, musa haka ma zai iya fitar da shi daga musulunci, saboda ma'alumin ne min addini bid darurati. Abin da yake kana shigowa musulunci, wato in kana zaune a garin musulmi ma ko ba musulmi ba ne kai, za ka iya riskar cewa a zahar huɗu ake, la'asar huɗu ake, magariba huɗu ake, balle kuma wanda yake musulmi. Na wata an fahimta. Saboda haka to furu'a da usul kenan. To abin da ba a kururuta da shi ba, yanzu misali sallah a cikin jirgi, kaga dai za a ce an tashi daga nan Malam Aminu Kano Airport an nufi Saudiya misali awa 4, sai aka tashi ya zama na sallar azahar ko la'asar ta riske ka, kun yi yawa kana jirgi, ga matsayin ta man taraka al'asr habida amalu, annabi ya ce wanda ya bar la'asar aikinsa ya rushe da gangan. Hadisin Bukhari ne. Da gangan kana zaune haka kawai la'asar ka batta har rana ta faɗi ba kai ba, annabi zai ce duk abin da kai wa Allah ya rushe. To dan gashi kana sama, ga la'asar ta yi, kuna tafe kuna tafe, ko ba za ku sauka ba ƙarshe sai isha, ya za ka yi da salloli? To na farko sai a ce to ai lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba jirgi, sai a fara karatun nan, to yaya za a yi? Wani kuma sai ya ce ba kuma ita sallar nan alƙibla ake kalla, alƙiblan nan ka bata ka fita daga sararin samaniya. To sharaɗin sallah ka kalla alƙibla, yanzu kuma ba sharaɗin, kai gaba ɗaya ba ka duniyar da alƙibla take, ka barta, to shi kenan ba sallah a kanka. Sai wasu ce ba sallah sai an sauka. Wasu kuma duk da haka sai su ce a ai muhimmancin lokaci da hadisan da annabi ya faɗa kan kin yin sallah, fa wailul lil musallin allazina an salatihim sahun yu'akhiruna har awqati, ha gashi na a cikin alqur'ani, sai ce su kuma za su dage sai sun yi wannan. Ba ka da nassi makururuci, sai dai malamai mujtahidai wanda suka kai ijtihadi su ce to ga abin da za a yi, kuma wani mujtahidi ya iya faɗa, wani kuma ya zo ya saba masa, ya ce masa ba wannan ɗin za a yi ba, kaza za a yi. To a nan duka kowanne mutum ya ɗauka ya yi shi kenan. Ala ayyi halin, kamar yadda na faɗa, mujtahidin ya zama ya cika sharaɗin ijtihadi. Ina fata an fahimta. To irin waɗannan matsalolin ba makawa a yi ijtihadi a cikin kitabu da sunna. Miƙatinmu na Juhfa da muke yin miƙati misali yana ruwa yanzu, ruwa ya cinye shi. A'a, daga nan ruwan Maliya ya tarar da gurin ya cinye shi.
Ya
To eh, saboda faɗi da ruwa yake albaharul ahmar.
saboda faɗi da yake ruwa
To shikenan, Red Sea ake ce masa ko. To yanzu da ka tashi daga nan, kaddara mu tsarin da mutanen mu ake yi yanzu, kawai sai an tafi Madina sannan ake dawowa. Kaga wanda zai tafi Madina sannan ya dawo Makka ba matsala, wannan yana da miƙati. Dama da manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata miƙati na hajji da abu, sai ya faɗi kowane gari miƙatinsu, sai ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna. Miƙatin nan da na faɗa muku na mutanen garuruwan wanda suka biyo ta nan ne. To sai ce dan in yi shiru haka, to ko kai ɗan Najeriya ka biyo ta miƙatin 'yan Madina ba naka ba ne ba, dole ka tafi miƙatin. To saboda jawami'ul kalimi na annabi ya ce wali man ata alaihinna, kai wanda ya biyo ta gurin ma ko ba ɗan garin ba ne, shi ma miƙatin ya zama miƙatinsa. Kaga kenan mu yanzu ba mu da matsala tunda Madina muke tafiya. To kaddara lokacin da ake tafiya za a tafi direct, ba Madina za a je ba, za a tafi Makka ne za a fara aiki. To in ka biyo miƙatun ka kuma yana ruwa, to a nan sai wasu suka dinga da an ce an zo Juba an yi, to sai su tashi a shiga ban ɗakin cikin jirgi a wanka, ana ɗaura ihrami a cikin jirgi. Wasu kuma suka ce a'a, a bari a sauka sai a ɗaura daga Jidda. Suka ce abin da ya sa kai da ka ce a Juhfa Za ka ɗaura a jirgi. To wai jirgi idan ya zo Juhfa, irin gudun da yake yi kafin ka tashi ka shiga ban ɗakin ma ya bar gurin, ya bar gurin. An fahimta? Suka ce to ka bari ka sauka sai ka ɗaura. An fahimta?
Za ka iya a can ko ba ka ƙara so ba.
Yawwa, to Ka shigo.
Saboda magana da kashi.
To wasu waɗanda suka lura da wancan, su kuma tun daga yanzu kamar mutanen Misira, wasu sai ka ga tun daga Masar ɗin sun ɗaura ihramin. Tun daga Masar ɗin sai su ɗaura ihramin kawai su tafi da ihramin su. Mutanen Egypt. An fahimta? Saboda haka da sun zo, in an zo miƙati kawai sai a shiri suke dawa, sai su ɗaura niyyar. Ina fata an fahimta. To abin da ya kawo ake zage-zage da maganganu akan to jahilci ne da rashin sanin ladabin saɓani. Amma da ba wani batun abu, kawai abin da ake so ko me za ka yi ya zama kana da madogara. Yawwa, ka dogara da wani abu, ko da kwa babban malami ne a musulunci kamar su Imam Malik ne, ka ce ka jingina da su ne, su suka ce kaza, shikenan. To daga inda aka shigo da fara cewar ayya ga annabi ya ce, ka ce Maliku, ai ba wannan kwata-kwata, ba wani guri da aka ce annabi ya ce Maliku ya ce, ba wannan. Ba a danganta saɓani tsakanin annabi sallallahu da wani ba Maliku ba, kowaye. Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ya ce a nasba khilafin baina daha wa gairihi, wai ana danganta saɓani tsakanin annabi da waninsa, a ce annabi ya ce kaza amma wani ya saba ya ce, ana haka? Ai ba a yi. An fahimta? Zaru.
Abin da riga ya hukunci ya zama Abin da duk malamai suka yi akai abu ne wanda bai yi wani.
Ya zama hukunci. Ba a yi hukunci kenan. Duk inda ka ji an ce Maluku ya ce, to babu sarihiyar maganar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To a nan Maluku yana da dama ya ci, Shafi'i yana da dama ya ci, Ahmadu dan Hanbali yana da dama ya ci, shauran maluma na musulunci wanda suka taka matsayin da suka taka, su wasu na da dama su faɗa. An fahimta? To wasu ne da wata siyasa aka zo da wata siyasa, shikenan sai a ce abu sunna, ai ga abin da ka abu Maliku gaba ka basu. A'a, wani abu ya faru, wata mata sai ta je gurin wani malami irin masu wannan siyasa, sai ta ce meye hukuncin abu kaza? Sai ya ce mata to in miki fatawa da maganar Maluku ko da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce masa a'a, kai mun fatawa da maganar Maluku. Ta ce domin Maluku ya fi ka fahimtar maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? A'a, yanzu kai da kace min za ka yi min fatawa da maganar annabi, a'a, ba da maganar annabi za ka yi min fatawa ba, za ka yi min fatawa da fahimtar ka da maganar annabi. To ni kam na san Maliku ya fi ka fahimtar maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, to yi min fatawa da fahimtar sa shine maganar. Hadisi ne, Maliku ya fahimci ga abin da annabi ya ce shekara 1400 ko 300 da wucewar Imam Maliku. Kai kuma yanzu a wannan zamanin namu na Tinubu, an fahimta, ka ce wai za ka fahimta ka a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ka ce wai za a aiki da ita a batta Maliku, aga kaiwa baka yi wa kanka adalci ba. Da ba ta an fahimta. So da aka to shine wata siyasa ce aka shigo da ita ta kawo waɗannan ruɗanin. Amma shi furu'a galibi babu hadisai na manzo Allah a cikin sha'anin furu'a. Furu'an nan kuma su ne galibin sha'anin addini. Duka ijtihadi ne yawanci, tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har yau ƙofar ijtihadi ba a rufe ta ba. Yanzu sha'anin corona da yazo, to shi coronan nan sabo ne, mustajiddat ne, ba a taba gani ba. To yanzu yaya za a yi? Ya batun sau? Annabi sai ya ce sawu fa inna taswiyata sufufi min tamami salati. Yau kuma ga larura an ce a ba da tazara, in an haɗu za a kamu da ciwo. To ya za a yi? Su kuma akwai malaman da suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tsairata ko wala hamata wala safar au kama qala alaihi wasallam. Annabi zai ce ba adwa, babu wani ciwo da yake tashi daga jikin wani wai ya tafi jikin wani saboda kawai sun yi cuɗanya, ya gan shi ya gan shi, ko ya gaisa da shi ya gaisa da shi, wai kawai a ce ciwon ya tashi ya koma kansa. An fahimta? Suka ce shine aduwa, ba aduwa. To yanzu ga wani ciwo ya zo, shi kuma an ce yana da wannan, in kuka gaisa da mutum, in kuka matsi juna, in kuka yi kaza, zai kamu. To ya matsayin addini, mahangar addini akan wannan? An fahimta? Ahmad, taso daga nan ka nan. Ya matsayin addini akan wannan? Shin su aɗibba'u, likitoci kenan, da suka ba da wannan fatawoyi, shin za a aiki da shi ko ba za a aiki da shi ba? Ya kuma fassara wancan hadisin? Don maganar manzala ba ta saba da waƙi. An fahimta? To kaga nan malamai za su zauna. A lokacin nan malamai suke ta magana cewar aduwa ɗin nan ba tana nufin abin da aka fassara ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, haka take nufi, illa iyaka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne wani lokacin, wato akwai abin da tawakkali yake shiga yi aiki. Suka ce misali, lokacin da ya ce ya zo Madina, sai tara suna yin kilili na dabino ko? Sai ce da wannan kuke? Suka ce ai kilili ne, in aka yi shi dabino yana ƙara yawa, yana ƙara kyau, kaza kaza kaza. Manzo Allah ce ko ba ku yi wa ma zai. Shi kenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba magana. Sai aka ƙi. Da aka ƙi, sai aka samu akasi, dabino sai yawa, sai waye da shauransu. Shikenan, ba kuma wanda ya iya wa shugaba magana saboda jin kwarjini da jin nauyi, akan shiru. Amma fa kullum kiris ake jira, so ake shugaba ya yi magana, a samu gabar da za a yi magana. Ran nan alaihi salatu wassalam sai ya ce musu, "Me ya faru dabino dai bana ka?" Kai tsaye sai suka ce kilili ne ba a yi ba. Shikenan, sai ce ku ne masana da lamuran duniyan, shikenan ku je ku ci gaba. Wallahi da ya tambaya ya ce me ya samu dabino bana, da sun ce ikon Allah ne ya Rasulullah, wallahi ko ba a yi ba zai da shikenan da ya ci gaba da yi ne. An fahimta? Amma yana cewa mene, suka ce kilili ne, ya ce to shikenan ku je a ci gaba da yi. Ƙwarai kuwa, an fahimta? To shi ma la'aduwa, ba wani ciwo da yake tashi daga jikin. To tsananin belief da tsoro da jin cewa da yadda da abubuwa, shikenan tsoro sai ya shigar ma da abu, shikenan sai ya tafi. Amma in ka ɗauka kai ya ƙini da tawakkali, lafiya lau.
Kamar mutum da yake canji.
Canfi, shikenan.
Da yake zo kansa dama shi ne canji. Sai yana ta kauce abu lafiyar kalau, amma shi tunda bai yarda ba.
Yawwa. Shikenan, shikenan. To shi yasa shugaba ya jera su, la adwa wala tsairata. Dama bayan ya faɗi ita adwa ɗin, sai ce ba canfi kuma, saboda dukkaninsu kamar gida ɗaya suke. Sai ce wala safar, ko ba wani abu a ce safar, ba za a yi aure a safar ba, ba za a yi wani ne a safar ba, kaza kaza. Lallai ba shakka a cikin a baya da yawan al'ummatan da aka dinga halakarwa, an dinga cewa a Larabar ƙarshe ta watan Safar, ko a Larabar ƙarshe ta watan Safar, yauwa larabgana da ake cewa, yawa fi yaumi nahasin mustamir, an ce ranar Laraba ta. To mu sai ce mu ba wannan. An fahimta? Ba wato Yawwa, ba wannan Larabar.
Ba wani Larabar. Kuma ne wannan al'ada da ya imani da shi.
Shikenan. Shikenan, sai ya same ka. So akwai, to dan haka hadisi sai malamai.
Ba haka ba sai ka zo yanzu, sai ka zo ga coronavirus ta zo, ga hadisi ya ce ba wani ciwo da yake tashi daga jikin wani ya koma wani, ga kuma corona an gaisa, wani ya kamu, an yi waye, wani ya kamu, an ya kamu. To yanzu ya za a kenan? Kaga amma aka koma gurin malamai sai su ce to ga abin da yake nufi. Shi sa da malaman suke kin karantar da hadisai, ake yin fiqhun nan, saboda shi hadisi alal aqalla a mallaki hankali da tunani, a yi shiri sosai kafin, saboda maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, ba a wasa da ita. Ina fata an fahimta. To da haka akwai abubuwan da ijtihadi ake yin bayanin su. Saboda haka da haka sahabbai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ijtihadi, kuma Annabi ya tabbatar da su akan haka. Yanzu waɗannan ijtihadi suka yi, ko wannan ya ce ni zan sake, wannan ya ce ni ba zan sake ba, kowa ijtihadi, kowa ga amsar da aka bashi. Wancan da ya zo shi kuma janaba ce ta kama shi, shi kuma ya dinga turmi turmi, ya ga to ba ruwa zai taimawa, ai taimawa in ba ka da alwala an ce ka dan bugi ƙasa ka shafa fuska. To yanzu kuma nan babban yawa janaba ce ta kama, to ai shikenan tunda wanka ne bari in kwanta. Ya kwanta a ƙasa ya dinga birgima a ƙasa. Ijtihadi da ya zo ya gaya wa zai ce na yi buɗi-buɗi da ƙasa saboda zan ya ce inna ma ya kafi ka an ta fa'ala biya duka haka za ya bugi ƙasa ya karkaɗe shawo fuska da hannu, ya ce iyakar wannan za ka yi, ba sai ka yi wannan burgewa. Kaga kenan tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rufe wa sahabbai ƙofar ijtihadi ba. Da ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa Yemen, ya ce to in aka zo ma da hukunci da me za ka yi hukunci? Ya ce da Alƙur'ani. Ya ce in baka gane hukuncin Alƙur'ani ba, ya ce sunna ka ya Rasulallah. Sai ce in baka gane hukuncin a sunna ta ba, ya ce zan yi ijtihadi da ra'ayina in ga me ya dace, in dubi Qur'ani, in dubi sunna, sai in ga me ya dace, sai in yi hukunci da shi, ba zan takaita ba. Annabi sai ce na gode wa Allah da ya datar da ɗan aiken manzan Allah da abin da manzan Allah sallallahu ya yarda da shi. Kaga tun a lokacinsa ya ba su damar ijtihadi. Yace wanda ya yarda da, ya ce dukkaninku kada wanda ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Sahabbai suka rintuwa aka tafi Quraiza, la'asar ta yi a hanya. Wai suka ce to la'asar ta yi. Muhimmancin yin sallah akan lokaci da barinta lokaci ya fita. Mu tsaya mu sallah, abin da annabi yake nufi mu yi sauri, ba yana nufin kan mu yi la'asar in tayi ba, tunda ta riske mu mu tsaya. Wasu suka ce ai wallahi ko sai isha sai mun je can za mu yi la'asar, haka annabi ya ce. Yawwa, haka waɗannan suka tsaya suka yi la'asar, waɗancan suka tafi wasu la'asar ba sai da suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Quraiza, suka tambaye shi ga yadda aka yi, manzo Allah ya ce da an yi daidai, kowa ya yi daidai. An fahimta kenan, fahimta tun a lokacin manzo Allah ya ba da ƙofar ijtihadi, ai ijtihadi ga waɗannan su ma suka yi ijtihadin su, manzo Allah ya tabbatar da su, amma wannan aka ce masa shi ya dace da sunna, ma'ana yadda ya din haka ne. Shi yasa a Malikiya sai suka ce wa kullu i'adatin fil waqti, duk lokacin da ka ji a littafin Malikiya an ce ya mai da sallah a cikin lokaci, suka ce mustahabbi ne, an so ne, in ba kai ba ba komai. An fahimta? Amma in ka ji ana kana Ahalari ko Ashmawi ko Iziya ko Risala har zuwa sama, ka ji an ce a ada abadan, ya mai da sallah har abada, to wannan dole sai an maida. Amma an ce ya maida a cikin lokaci ba komai, saboda in lokaci ya fita ma ba zai maida ba. Ina ba ta an fahimta. To shine wannan hadisin abin da ya nuna mana. Hadisin ya nuna mana gaggauta sallah a yi ta akan lokaci, shari'ar taimama lokacin, wato an halatta yin taimama, an shar'anta yin taimama lokacin da aka rasa ruwa, halaccin yin ijtihadi tun a zamanin Annabi sallallahu in an je gurin da baya nan, in yana nan ba ijtihadi, in yana nan ba ijtihadi, a tambaye shi kawai Ga magani, an fahimta, sallallahu alaihi wasallam.
Ga magani. Ga ruwa, ka yi taimama?
Ina?
To ko in ka to ga
Ga shugaba ba ijtihadi, to shine in yana nan ba ijtihadi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka sannan wanda aka tambaya yana iya neman, ya iya tambayar shi Wato wanda ya tambayar ka tambaye me yasa kai kaza, misali an tambaye ka, to kai me yasa kai kaza? Saboda kaza. Kai me yasa kai kaza? Ya halatta a yi sannan a ba da amsa. An fahimta? Sannan sallah bata wajaba a mai da ita ba ga wanda ya yi sallah da taimama sai ya samu ruwa, ko da lokaci yana nan, ba wajibi ba ne ba. Sannan a taimama tana ɓaci idan an samu ruwa kafin shiga sallah. An fahimta? Kafin shiga cikin sallah. Amma idan ya samu ruwa bayan ya shiga sallah, ba zai yanke ba. Misali, ka yi taimama, an ta da sallah, ka fara bi, sai aka wani ga ruwa, ga ruwa, ga ruwa, ka saurare shi kawai, ci gaba da sallah. Amma kafin a tayar sai aka ce ga ruwa, taimama ta ɓaci, sai an yi. An fahimta? Eh, sai mu tsaya a nan. Walhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ya koya dama ba rigima in ka ga rigima.
Wato a wannan bayanin da kai, wato sai na fahimci, na ga wani abu da ake ta yi yanzu, amma sai a wannan bayanin da kai sai fito min.
Na'am. Na'am.
Wato wancan abu da maza na yi wancan Ma'azin Jabal zai sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato kun kan kula yanzu.
Na'am.
Shi ne ake yanzu duk mutumin da ya nemi aiki, shi ne interview.
Shine interview, ƙwarai kuwa.
Domin kaga shi aka fara.
Sosai, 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 a yi masa interview.
Aiki ne. Sai da ya masa interview.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya bashi abu ɗaya.
Ƙwarai, ƙwarai.
Shi kuma sai ya nuna kuɗi su.
Ƙwarai.
In na tura ka kayan da Ga yadda zai.
Me za ka yi?
To ko ba wancan bai ce ga yadda zai. Ko ba wancan bai ce ga yadda Kaga
Ga yadda zan. Sannan aka tabbatar da shi, sallallahu alaihi wasallam.
An tambaye ka za a baka aiki, duk aka baka interview, duk baka ci ba, duk kana faɗa shi ne.
Ba turawa, baka cancanta ba. Ƙwarai kuwa. Alƙalai yanzu, misali alƙalai na shari'a da shauran duk wasu manasib diniya, kai har limanci ma da ake na juma'a, ku zauna, har limanci ma da ake na juma'a, duk ba laifi ba ne a ce irin yadda ake a fada, a kira limamai a zauna, a ce kaza, a tambaya ne kaza. Wannan duka za ka iya gina asalinsa da wannan interview din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sayyidina Mu'adh bin Jabal kafin ya tura shi Yemen. Sosai da sosai. Allah ta'ala ya datar da mu. Allahumma amin, amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.